بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To wancan karan mun ɗauko bayani dangane da ashabul yamin, lokaci ya ƙure mana sai muka bari ba mu kammala ba. Na ce za mu ci gaba da ba gaba muka tsaya ba. Cikin suratul waqi'a, wanda a goshin suran Allah ta'ala yake cewa kuntum azwajan salasa, kuka zama dangogi uku, wato a kasa kashi uku, ashabul maimana da ashabul mash'ama da sabiquna sabiqun. To aka yi bayanin sabiquna sabiqun, sannan aka yi bayanin ashabul yamin. Su ashabul yamin su ne ashabul maimana, ba bambanci tsakanin lafuzza ɗin mabota dama. To cikin halin da su ashabul yamin ce ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mandud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wa la mamnu'a. Mun tarjama shi da cewa ainihin su amma abuta dama, mai sanar da kai mabuta dama suna cikin magarya maras kaya da kuma huda mai ɗamfarwa a kan juna, wanda wasu ka fassara shi da ayaba, da inuwa mai ƙaƙƙe da ruwa tsintsa dawwamamme, sannan kuma da ababen marmari birjik wanda ba yankewa gare su ba kuma hanawa, ba yankewa ba hanawa. Sai ce wa furushin marfu'a. Akan fassarar wannan muka tsaya. An fassara furush da a cewa jam'in firashi ne, shine shimfiɗa. Sai su shimfiɗu maɗaukaka. To a wajen fassarar daga aya ta gaba sai ce inna an sha'ana hunna insha, wanda ya nuna ashe furush ɗin nan ba shimfiɗu ne wannan wanda ake zaunawa a kai ba, ba shimfiɗan da akan yi a zauna a kai ba, saboda kalman inna an sha'ana hunna da shimfiɗu ne sai a ce inna an sha'ana ha, kaga shimfiɗun kenan. To inna an sha'ana hunna jam'in mu'annathi salim, an sha'ana hunna mata ke, sai nuna furush ina ashe mata yake ne, kuma ba zai nesa ba don ana kiran aure firash. Ana ce matar mutum firash ɗinsa, matar mutum ana ce mata shimfiɗarsa. Daga nan ne faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi, alwaladu lil firashi wa lil akhir al hajar. Wannan hadisi ne sananne. Sananne a ranar Arfa yake cewa daga yau ɗa sai na shimfiɗa. To me ma'anin shimfiɗa? Wanda aka haifa da aure. Idan wata mata ta haihu sakamakon saduwa da wani, in muka tambaye, in muka yi tambaya muka ce shimfiɗarsa ce, aka ce a ya zama ɗan zina. Alwaladu lil firash walil akhir alhajar. Akhir mai mazinaci ke shi, kuma mazinaci dutse ne gare shi. Wato idan aka haifi ɗa ba tare da aure ba, to dutse ne ga mazinaci, namiji ko mace. A tafsili din da tafsili din shi a mahallinsa. Yawa, wato kina idan ya cancanci jifa don hukuncin zina biyu ne, akwai bulala kuma in ci biyar ne ma hukuncin zina a mahallinsa.
Aji, amma akwai bulala, akwai jifa, akwai bakontarwa, akwai kora daga gari. Bakontarwa na shekara guda shine kamar ya je wani gari ya zauna. To kaga wato kenan alwaladil farashi yana nufin na aure kenan. Me firash? Matar aure. To wa furushin marfu'a, kaga nan ya an ce mata kenan maɗaukaka su matan. To sai aka ce inna an sha'ana hunna in sha'a, mun fare su farawa, wato ainihin ma'ana mun fari halittansu sabon. Akwai tafsirin da ban ɗauko ba ya asali shi kenan, na manta da shi a gida. Ba wani littafi a nan ko shi kenan, na manta da shi. Akwai asafi na son ɗauko. Ma'ana mun fare su sabon farawa, wato mun sake musu sabon halitta. Nan yana cewa khalaqa subhanahu azwajan li ashabil yamini khalqan jadidan taba'an lima yargabuna wa yashtahu. Wanda kamar da baya khairatun hisan ya nuna an ce mata ne yawa. To da an ce hurul in, za ka ga su maza abin ya ba su sha'awa, za su auri matan hurul in. To amma su matan duniya mumini sun fi hurul in, kuma wannan ya nuna su ne ake nufi. Shine ma'anar inna in sha'ana hu inna in sha'a, mun fara su sabon farawa, to mun sake masu sabon halitta. Yau muka maishe su uruban atraba, fajalnahunna abkara, fajalnahunna abkara, muka sanya su duk suka zama ƴan mata. Mun ce ƴan mata, jam'in bikir shine abkar, budurwa kenan. Ban san me ake cewa da Hausa ba, sai mu ce musu ƴan mata. Duk cikin sun zama bai ɗaya kamar ƴan mata, wato kenan yara ke. Urban atraba, urub daga kalman arub ne, ba daga Arabiya ba. Saboda da wannan tafsirin Ali bin Ibrahim ya ce la yatakallamuna illa bil Arabiya. Domin ya ce daga arub ne, ba daga Arabiya ba. Ko da ke ita ma Arabiya, kalmar Arabiya din daga arub, duk tushen su ɗaya ne na araba din ne, daga nan aka sami arub. Arub shine wanda ya saba, wato an sabo shine aruba, shine uruba, sabo, ishq, shauki. To an sifata su da cewa to su urban ne masu shauƙin mazajensu, domin shi kansa shi larabcin ma shi ma ya samu asali daga wannan ne, cewa shi balarabe yana da unsi da harshensa, yana ɗamfara da harshensa, yana zauk ɗin har yana ɗanɗanon harshensa, yana jin daɗin harshe. Yadda ake jin daɗin harshe, in kana ɗanɗanon daɗin harshe, ya fi duk abin da ake ɗanɗana da harshe. Ya fi ka lashi zuma ko ka ci gasasshen nama na kaza ko ka sha wani abin sha mai daɗi. Yawa, idan balarabe yana yin larabcin sa mala, in yana jin daɗi, kaga yana rangaji, yana tona ka, yana ahsant, ahsant. In ko waƙe kake, kaga yadda ke jin daɗin larabcin, saboda shi yana jin, yana zauk ne, zauk kamar ne zauk kina ne ga zauk shine ɗanɗano da harshe. Amma ka ce wani, kamar da ke cewa wani lokaci wani mun haɗu da shi, wani ɗan Labanan ne, amma wani ɗan Labanan ne a mota, muna cikin mota, sai ce min tazuqu shi'ar, tazuqu shi'ar, sai na ce masa na'am. To shi kenan, ba sai dunga yin man waƙe ba, ya dunga man baitocin waƙe. To sai ni kuma kaɗan nake jin ma, nake fahimta ma mai ke cewa. To sai wasu a bayana suna ahsantum, ahsantum, suna ta wani abin nan. Sai nace to ga mashaya waƙe sun fi ni. Su sai suna, sai yana ƙarawa, ana taba kafin aka duk larabawan da suke ɗanɗanon waƙe malam har suna wani rangaji, suna wani murmushi, suna yayi daidai, yayi daidai.
Wato zauk kenan. To ainihin ishq, ishq shauki, muna cewa shauki da Hausa ko? Shauki shine aru da shi da aru da urub a wazanin rasul da rusul, rasul rusul, arub urub, wato waɗanda suke shauƙin mazajensu. To a taraban kuma duk sa'o'in juna, sa'o'in juna bai ɗaya ba wadda ta girma wata. To nan da cikin Jawami'ul Jami' wani littafi ne an samu ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma Ummu Salama, hunna allawati qubilna fi darid dunya ajaizu shumutan rumutsa. Su waɗannan matan kenan su ne waɗanda allawati qubilna fi darid duniya, wanda aka ɗauki ransu a gidan duniya, aja'iz tsofaffi, jami'in ajuz, suna tsofaffi. Shumutan, shumut yana nufin masu farin gashi, wato saboda tsufa ke. Da kuma rumusan jam'in ramas. Ya ce ainihin shi ne ainihin wani ya ce mashi farin dauɗa ne wanda yakan haɗu a magudanan jini, jijiyan jini a ido. Wato idan idon tsoho ya tsufa za ka ga idan ya yi wayansu irin, idan sun yayi wani irin fari. Wato ma'ana kina ne ga tsofaffi. Waɗannan matan da ake faɗi su ne waɗanda a nan duniya aka ɗauki ransu suna tsofaffi tukub-tukub. Sai ce ja'alahunna Allahu ba'da al-kibari atraba ala miladin wahidin fistiwa. Wannan yana karanta kuma hadisi annabi ya ce Allah ta'ala ya wanda ya ga Ummu Salama, sai Allah ta'ala ya sanya su suka zama duk cikansu bayan tsufa, duk sa'o'in juna, kamar wanda aka haifa rana ɗaya. Kullama atahunna azwajuhunna wajaduhunna abkara. Duk da lokacin da mazajen suka zai kin za su same su suna na ƴan mata. Wato ko da lokaci mai gida zai ce matarsa tamkar tana nan a budurwanta, ba ma tamkar tana nan a budurwanta ba ta canza. Wannan cikin littafin da ake ce ma Jawami'ul Jami'. Sai aka ce, ya ce falan ma sami da Aisha bi zalika qalat wa waja'a. Da Aisha ta ji wannan sun ce kai ko za su fama da zafi, ganin cewa to zai kima budurwa kenan take nufi yana da zai zama da zafi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi laysa hunaka waja, ba ciwo a lahira, ba zafi a lahira. Ashe to wannan ibaran ya nuna ashe su wayannan matan su waye? Ku gaya mini. Yawan mumine ne, matan mumine na duniya su ne ake nufi. To a cikin hadisi kuma har wala yau wannan a cikin har wala a cikin wannan littafi da ake cewa Jawami'ul Jami' ya ce wa fil hadisi yadkhulu ahlul jannati aljannata jurudan murudan bidan ju'adan mukhulina abna'a 33. Yan aljanna za su shiga aljanna ne suna jurud. Jurud jam'in ajrad. Ajrad shine wanda bai da tawaya, mujarrad minan naqas. Ko da ke akwai wani fassara na ajrad ana cewa marasa gashi, wasu suna fassara shi da haka nan cewa an ce yan aljanna ba su da gashi. To lalle in ana ce ma marashin gashi ajrad, an harala ana ce ma wanda yake mujarrad minan naqas ajrad, domin gashi ado ne ko ba ado ba ne?
Ado ne ai ko? Saboda haka yana a ce kuma mutum bai da gashi, ai kaga ba kyan gani ke. To jurudan yana bayanan marasa gashi ba ne, marasa tawaya, mujarradi na minan naqas ajran. Murdan jam'in amrad, wanda yake shine marasa gemu. Ju'adan, ja'ad kalma ce da ake kinaya ga kyau. Ya ma ce bidan farare, wala Allah yana nufin kinaya ga kyau. Ja'adan shi ma kinaya ne ga kyau, domin daga nan aka sami ja'ada. Akwai wata tsuntsuwa ana ce mata ja'ada, ana cewa kyakkyawa ce. In mace tana da kyau akan ce mata ja'ada. Shine sunan matar Imam Hassan wanda ta bashi goba, ana ce mata ja'ada. Ana ce mace kyakkyawa ja'ada. Mukhilina masu tozali, saboda shi ma ado ne. Wato wannan ba tozalin da su suka sa ba ne, dama an masu su tozalallu ne tun asali, saboda haka ba sai sun nemo tozali sun sa, saboda dama idan kullun gefen shi da baki na ado. To abna 33 yan shekara 33. Ana cewa ita mace kamalanta shekara 33, namiji kuma 40. To sai su zama duk sun shiga aljanna a wannan ruwaya ne ya zo haka. To kun ga wannan abin da yake nufi kenan, amma ba mu ce muku babu hurul ilm ba, ba mu ce babu hurul ilm ba. Kowace matar duniya mumina wanda ta shiga aljanna zai tana da wasa'if, wasifa ake ce mata, kamar kuyanga bayi wanda yake a gidan duniya. Ainihin irin auren da akan yi na gadara a tarihi, ban sai yanzu ba za a irin wannan ba za a yi wannan irin auren ba, amma tarihi in ka karanta za ka ji an ce da aka kai gimbiya aka haɗa ta da ainihin 'yan mata guda 12 suka raka. To amma su 'yan matan ma an ba mai gidanta, kuma ta burge ne, ta burge ne, ta zo sannan ga 'yan mata kuma ta zo da su. Na san mai yiwa yanzu mutum ce ake haka nan, to a da ne ana yi, to a lahira kuma za a yi, kuma lahira ba duniya ba ne, saboda haka a can ba kishi ita, saboda kada sassa da damu. Namiji ɗaya take buƙata, insha Allah za ta same shi daidai da take da buƙata. Shi kuma mai gida yana buƙatar mata da yawa, zai samu da yawan gaske. Ba masha Allah ba shi kenan ba, kowa an daɗaɗa mishi, kuma ba fushi ba haushi. Wala Allah ma ita gadara ne a wurinta a ce yanzu gashi ta shiga aljanna, ta zo da ainihin an ba ta 'yan matan hur guda 70 ko 700 an ba ta. An ce dan aljanna in ma da akwai talakan aljanna to akalla matansa 500 in akwai talaka, to talakan yana da mata 500. To wato abin da ke cewa shi wannan kasantuwan ana batun horon in kowa ne sai ɗauka kamar su sun fi mumine ne, to mumine sun fi su, mata mumine sun fi su. Bilhasil masu wayannan hur din kamar yaran su mata mumine ne in mace mumina ta shiga aljanna. A bayan mun karanto batun cewa idan Ummu Salama ta tambayi manzo Allah to ya ra'ayi dangane da matar da take da taitai maza biyu, mun karanto wannan da yadda za a yi, ba sai na maimaita ba. To mun fare su sababbin farawa, an sha ana wannan insha, wato mun shi sabon halitta, muka sanya su duk cikin su ƴan mata kuma masu shauƙi ga mazajen su, kuma duk sa'o'in juna li ashabil yamin ga mabuta dama. Sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin, da yawa a na farko da kuma da yawan gaske a na ƙarshe. Wato akwai su da yawa a al'ummun da suka gabata, annabawan da aka aiko zuwa al'ummunsu, to akwai su da yawa, akwai ashabul yamin da yawa. Sannan kuma akwai su da yawa a cikin wannan al'umma, su ne na ƙarshe. Akwai ruwayo da ke nuna cewa, ban san ko za mu iya karanta wasu ba, suna ɗan tsawo.
Nan yana cewa a cikin Majma'ul Bayan, sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin, yana cewa jama'a jama'a na al'umman da suka gabata kafin wannan al'umma da kuma na wannan al'umma na mu'mine. Wannan shine faɗin Muqatil da Ata da waɗansu jama'u na masu fasara daga cikin su sun tafi akan cewa ainihin su waɗannan al'umma za su zama sulusi biyu na mutanen aljanna. Shine ma faɗin Mujahid da Dahak da Zujaj. To kuma an samu wannan marfu'i daga Sa'id bin Jubair, daga Ibn Abbas, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce jami'u sullataini min ummati, duk gaba ɗayan an tattara to 2/3 daga al'umma ta ne. Wato 2/3 'yan aljanna 'yan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wa, 1/3 kuma na tun duk al'umman annabawan da suka gabata tun daga Adam har zuwa Isa. Kai shi ne ma'anar sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin. Amma na wannan al'umman su sun fi yawa. Akwai hadisi mai tsawo, shikenan ba laifi, karatu ne za a amfana da shi. Daga abin da ke ƙarfafa wannan magana, an samo shi ta hanyar ruwayoyi daban-daban da isnadi daga Ibn Mas'ud ya ce mun yi magana a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a wani dare, ina karanto muku Hausa ne maimakon Arabiya. To sai muka yawaita magana har muka koma wajen iyalinmu, yayin da muka waye gari kuma sai muka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mana an nuna mana, an nuna mini, in ji manzo Allah, an nuna mini annabawa a daren da ta gabata da mabiyansu na al'ummunsu. Sai ya zama annabi yakan zo tare da jama'u masu yawa, wani annabin kuma ya zo da jama'u ba su da yawa. Da kuma wani ya zo da wani ya zo yan ƙudaddagaggun mutane, wani ma ya zo da mutum ɗaya rak, wani annabin ma ya zo ba kowa. Wato an nuna masa tashin kiyama annabawa na wucewa da jama'unsu, ya ga wani ya zo da mutane da yawa, wani ya zo da wani bai kai haka nan ba, wato wani ya zo da dubbai, wani ya wuce da ɗaruruwa, wani ya wuce da gomomi, wani ya wuce da 10, wani ya wuce da ƙwarori ba su kai 10 ba. Sai ga wani ya zo ya wuce da mutum biyu. Shi annabin ya je ya kira mutum bai suka asa. Sai ga wani annabin ya zo ya wuce da mutum ɗaya. Sai kuma ya ga wani annabi ya zo ya wuce shi kaɗai zika, shi ya je ya yi da'awa ba wanda ya ansa masa. To sai ce sai kuma aka nuna min mutane masu yawa. Sai ya zama shi dan uwana ne Musa a cikin jama'an Bani Isra'il. Da na gansu sai abin ya bani mamaki. Sai na ce ai rabbi man haula, na ce ya Ubangiji na waɗannan kuma fa. Sai ce dan uwanka Musa bin Imran da wanda suke tare da shi na Bani Isra'il. Fa qultu rabbi fa aina ummati, sai na ce ya Ubangiji na ni kuma ni al'umma ta fa. Sai fa qala unzur an yaminika, ya ce dubi damanka. Sai ga ainihin mutane masu yawan gaske. Sai na ce man haula'i, sai aka ce mini haula'i ummatuka aradita, wato sun fi kowanne yawa. Sai aka ce ka yarda? Qultu rabbi raditu, nace na yarda. Sai aka ce da ni inna ma'a haula'i 70,000 min ummatika yadkhuluna aljannata la hisaba alayhi. A cikin su akwai mutum 70 za su shiga aljanna ba hisabi tare da su, ba za a bincike ba, kawai za su straight. Qala, sai mai ruwa ya ce fa'an sha'am Ukashatu bin Mihsan min bani Asad bin Khuzaima faqala ya nabi Allah ud'u rabbaka an yaj'alani minhu. Sai Ukasha bin Mihsan daga Bani Asad Ya miƙe ya ce, ya annabin Allah, roƙi Ubangijinka ya sa ni a cikinsu. Faƙala Allahumma ij'alhu minhum. Sai annabi ya ce Allah ka sa shi a cikinsu. Sannan sai wani mutum shi ma sai ya miƙe ya ce, ya nabi Allah, udu rabbaka an yaj'alani minhum. Ba faɗi sunan mutumin ba. Faƙala sabaqaka biha Ukasha. Ya ce ai Ukasha ya riga ka. Shi Ukasha ya samu wannan. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce da su mu'mine, ya ce in istata'tum an takunu min as-sab'ina fakunu. Aki ta kaji, in ku za ku iya zama cikin wannan 70 ɗin, to ku kasance cikin su. Wannan annabi yana magana da waɗanda suke gabansa ne, to amma har da mu ma yake magana. Duk wanda yake son 70 ne, 70,000 ko 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi. To in za ku iya zama cikin wannan 70,000 ɗin, to ku kasance. To idan kuma kun kasa, kun gaza kaiwa, to ku zamo cikin ahlul zirab. In ku ya ce zirab, da sanu za mu ji fassarar ma'ana mai ahlul zirab, duk sun tambaye shi. In kun kasa ba ku kai ahlul zirab ba, fa kunu min ahlil ufuq. Domin ya ce wa inni qad ra'aytu thamma nasan kathiran yatahawashuna kathira. Nan na ga mutane da yawan gaske sun yatahawashuna, an ce ikhtalaqu, wato suna ɗamfare da juna kenan. Na ga mutane da yawan gaske. Wato kenan in kana iyawa ka zama cikin masu shiga aljanna babu hisabi 70,000 nan, to kokarta ka zama. In kuma baka yi ba, sai ka zama cikin ahlul zirab wanda kuke tsakiya kenan. In kuma ba kai ba, ka zama dan na gefe. In kuma ba kai ba, ka zama na can na nesa. Akwai gefen gefe kenan. Wato akwai wanda suke tsakiya, akwai wanda suke kewaye da su, akwai to in kana ko dai ko dai aljanna za a je, ko a can baya ne kake ne, alhamdulillah dai aljanna dai za. To in ba za ka iya, in kana iya, amma ai gara ka iya wanda za ka iya. To shi ke. Fa qultu, sai mai ruwa ya ce, sai ni kuma sai na ce, haula 70,000 fattafaqa ra'ayana ala annahum nasun wulidu fil islam. Mu kuma sai muka ce, kai, to wa'annan 70,000 din fa. Sai wannan ce, to su ai duk sai muka yi to ce, to muna ganin dai wanda aka haife su a musulunci, wato wanda su ba su bauta ma wani Allah ba a da, sun girma cikin musulunci. To ba mu wuce ba dai muna suna cewa muna tattaunawa akan hakan. Sai zancen mu wato yanzu suna cewa inda aka haifa musulunci ne suka yi ta bauta Allah tun haihuwa har mutuwa, ba su san wani addini ba, sabanin wanda da suka bauta mu gumaka suka musulunta a tunanin mu. To har maganan ya je wajen annabi sallallahu alaihi wa sai ya ce mana laisa kadhalika, al'amar ba haka ba ne, wato kamar yadda kuke tsammani ba. Walakinnahum alladhina yasrifuna la astaghfirullah la yasrifuna wa la yatakabbaruna wa la yaftiruna wa ala rabbihim yatawakkalun. To kun ji su wayannan 70,000 din kenan. Kaga an kana son ka zama cikin su kenan, ka ji yadda suke. La yasrifuna, ba su barna, israfi kenan. Barna shine almubazzaranci kenan. Ko abin da zaka sarrafa a kanka kar ka yi da rashin buƙata, ko da abinci ne ko sutura ko abin hawa ko gidan kwana ko menene dai, daidai gwargwadon buƙata kawai, banda israfi. To kuma wala ya takabbaru, ba su girman kai. Wala yaftirun, batar shi ma duk ɗaya ne, takamatin ƙaho. Wa ala rabbihim yatawakkalun, suna dogaro ga Allah ne. To kaji su 70,000 ne. To kaga in kana son ka zama cikin su, sai ka yi hali irin nasu. In ka yi hali irin nasu, in aka ce ina 70,000 nan masu shiga aljanna ba hisabi, kila ka zama kana ciki. In baka samu ka samu cikin wa'annan maka je wanda za a yi masu ɗan hisaban yasira, a ɗan dudduba dudduba a ce wuce. Ban ji ba.
Ya tsayyaruna, eh, a wani ruwa haka ce wata tsayyaruna, amma nan sai ce yafdiruna, ya ce bakar ya ce, amma ya tsayyaruna ba su shi umci kenan. Wato wani abu ya same su ba su cewa kashin wane ko abu kaza ne ya janyo musu, shine shi umci. Ya tsayyaruna haka a wani a wani ruwa haka nan ne ya tsayyaruna, amma shi ma wannan majmu'a bayan ko ne ya haka. To sai ta tsayyaru ne ya fi yabdiru na ɗin dun nan ya sai sa man ba kuma ya fassara shi da ba ɗin ba sa yin da batsar da takabbur duk ɗaya ne. To ya ta tsayyaru na kuma ba su shi umci, ma'ana ba su cewa abu kaza ne dalilin kaza, su sun dogara da Allah ne kawai. Wato wani abu ya same su ba su cewa ƙashin wane, wasu akwai wasu da wani abu ya faru sai to ƙashin wane. In mutum waɗansu musibu suka same shi bayan ya yi aure ya ce ƙashin amarya ne, to ainihin taɗayyur kenan. Su ce tun da kai auren nan baka dinga ciwo ka sake ta kawai, ko kuma ya ce wani abu ne ya janyo masa wani abu, shine taɗayyur. Amma idan shi komai ya ɗauka daga Allah ne ya dogara, to baya wani abin da ya same shi ko menene ma daga Allah ne, daga shi ya dogara. Ya fi kama da fiye da ya dun fatsar da takabbur dun ma'anar su ɗaya. To sun maƙar sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa ce inni la arju an yakuna man tabi'ani rubu'ul janna. Rubu'u fa kabbarna. Yace ni ina fata wanda suka bi ni su zama su ne rubu'in aljanna, 1/4 kenan. Sai muka ce Allahu akbar, mun ji daɗi. ثم قال إني لأرجو أن يكونوا ثلث أهل الجنة. Wai ya fi nace ina fata masu zama sulusi 1/3 ya fi 1/4. Fakabbar na muka ce Allahu akbar, mun ji daɗi. ثم قال ya sake cewa inni la'arju an yakunu shatr ahli aljannati. Ina ce ka ina fata masu zama rabi. ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وآله ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. To amma ya gabata magana akan cewa sulusaini ne ma, sulusi biyu, sulusi biyu ya fi rabi. Ɗaya bisa huɗu, in ka ce 1/4 ka raba abu huɗu ka ɗauki ɗaya kenan. In ka ce 2/4 rabi kenan. In ka ce 1/3 kai 1/3 shi kuma ya fi 1/4 amma bai kai rabi ba. In ka ce rabi rabi ya fi sulusi. To in ka ce kuma sulusaini shi kuma ya fi rabi. To kuma a ruwaya ya nuna munzala ce yana fata mu zama daga wannan marfu'i daga Sa'id bin Jubair daga Ibn Abbas cewa za su zama sulusi biyu na dukkan 'yan aljanna. To kaga wannan ko adadi ne mai yawan gaske. To Allah ka tarshe mu insha. To sai wanda ake gudu, Allah kiyashe mu, ga sunan na gaba. Dama kashi uku ne. Akwai waɗansu mutane ba su son su karanta wahala, daɗi kawai suke karanta. Na je sallan juma'a a wani gari. To shi kenan sai liman sai ya karanta ba'ami ne of course, sai a farko sai ya ce wasabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun, ya faro tun daga farkon suratul waqi'a. Sai da ya gama sabiquna sabiquna sai ya ce Allahu akbar, aka ruku. Da ya miƙe sai ya ce wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Da ya kai suratun min al-awwalin suratun min al-akhirin sai ya ce Allahu akbar. Ka gani daɗi kawai. Kuma dama kafin nan ya zuba huɗuba kan daɗin aljanna ne kawai da shagalin da ake sha, an gama. To sai na je wani garin kuma sai na ji shi ma liman ɗin ya yi huɗu ba ya ce aljanna. Gari uku dai a ƙasar. Sai na ce mun na lura garin nan ƙasar nan duk su hudubobin su na ga kamar daɗi kawai suka ce ai idan liman yana ba da labarin wuta a nan garin a ƙasar nan ba a zuwa juma'a sai a watsi, ba wanda zai je masallaci. Ko yake kaji liman kawai ya ce za a shiga wuta kawai yana faɗin azaba shi kenan sai a ba a zo masallacin. To Ai ana son ka zama tsakanin tsoro da sa rai ne. Ka zama tsakanin tsoro da sa rai, shi tsoro ma ya fi zaburantar da mutum fiye da sa rai. Saboda haka ya kamata ka ji tsoro, tsoron ka fi yawa, musamman in kana da ƙarfin jiki, kana da ƙarfin da lafiya, kana jin ƙarfin jiki, to tsoron ka ya fi sa ranka yawa. To in ka ga mutuwa ta zo an tankware kuma kana ganin za ka mutu ne, to sa ranka ya fi tsoron ka yawa. Amma a ce ba ka jin tsoro, kai kana da sa rai ne kawai kana, to in kuma kai aikin da zai kai ka wurin tsoron ba. Shi ai su ba su san ai musu maganan wuta sam sam sam. To duka biyu ne ake. Kuma za ka duba Alƙur'ani ko ina ka ɗauka ka karanta, in ka ji an magana aljanna sai ai wuta, in an magana wuta sai ai aljanna, in an magana mutanen kirki sai a faɗi aka san su, haka na abin yake. Shine kuma wa'azi. Wannan ana gargaɗin ka, wannan ana sa maka rai. To wa ashabu shimali ma ashabu shimal, to ma abota hagu, me ya sanar da kai ma abota hagu? Wato al'amari mai ban al'ajabi, al'amarin don kirkiri da ta maganar sa aka ce kau ka san suwaye, kamar ma adraka ne ma ashabul shimal, suwaye ma abota hagu, fi samumin wa hamim. To su kuma suna cikin samumu, shine jam'in sammu, guba kenan. Sumum ana cewa samu ko sumoye, suna cikin, an ce ainihin a cikin wannan kalman samum ɗin nan akwai hazfin mudafin, aka kawo mudafin ilai, ai ma'anansa takrir ɗinsa rihis samum, iska mai guba wadda za ta kutsa cikin jikinsu, ta fada a cikin zuciyarsu da ƙasusuwansu, ta je da bala'i a ciki. Sai aka ce samu, wato azaba mai shiga jiki, ma'anan shi shine ma'anan sa guba, jam'in sam, sam mu da muke cewa sam sun mu kenan, guba kenan, guba mai shiga jiki. Su ganin cewa ainihin idan aka tsotsana musu wuta ko aka suka sha iska ko suka sha ruwa ko duk dai azaba ne zai wanda zai kutsa jiki. To amma nan kamar yake cewa akwai rihus samum ake so a ce, sai aka ce samum din kawai, wato iska mai dagwargwaza jiki. Kasan munan an saba iska mai an shaka mai ake ji ni'ima ce ko, to iskan wuta ko ba haka ba ne. To wahamim da tafasashe mai tsananin tafasa, shine kuma shine ruwan yan wuta, ruwan shan yan wuta. Shi kuma ba tafasa shi aka yi ba. Kusan in an ce tafasashen ruwa ana tafasawa ne da wuta. In aka kawo tafasasshen ruwa yana zabarbaka, in aka aje shi in ya daɗe sai ya huce ya sanyi, in aka sa shi a firiji ma sai koma ya zama kankara. To shi ko hamim ɗin gidan wuta ba an tafasa shi ba ne, an halice shi ne tafasashe. Saboda haka ko za a sa shi a deep freezer yana nan yana zabarbaka, san ba abin da ko ka sa shi a cikin kankara yana zabarbakan shi, ba zai daina ba. To inda mutum zai sha shi a cikinsa ma zai taɓa zabarbaka, ko da zai fitsarinsa fitsarin ma zai zabarbaka ne, saboda shi zabarbakakke ne bisa halittarsa tun asali, saboda ba zai taɓa hucewa ba. Wa zillin min yahmum, da kuma inuwa, zinzil inuwa yake nufi, amma wannan inuwan na bakin hayaki. To lalle kaga ba inuwa ba kenan. Yanzu inuwa ai ni'ima ce ko? Inuwa ni'ima ce. Idan mutum ya ga inuwa ga ci an ba ci a bayan an ce wa zillin mamdud ba na ashabul yamin, zillin mamdud. To shi ko wannan sai aka ce zillin min yahmum, inuwan bakin hayaki. Da Allah za mu ce masa inuwa? Duhu kenan, sai dai mu ce masa duhu, duhun bakin hayaki. Saboda da inuwa da duhu abu ɗaya ne. Inuwa ni'ima ce, amma duhu ba Yawa, kaga sai dai mu ce wannan zilla aka ce mashi ma'anarsa a luga inuwa, amma tun da aka ce inuwan bakin hayaki, kamar misali yanzu da za a samu bakin mai a zuba mashi wuta ya tashi da wani irin hayaki, a sa robobi ya tashi wani iri, ya zo ya tuka wuri ya wuri ya zama koda da rana ba a ganin rana. To ai sami inuwa kenan? Tambaya, inuwa kenan? Ai shi bala'i ne wannan. Nan ba ga rana ba, amma kuma cikin bala'i ake. An ga duhu, amma duhun ainihin bakin hayaki ne ya lulluɓe. Labarai din wala karim. Yau to kaga masu sifan shi wannan irin inuwa. Labarai din shi ba mai sanyin daɗi ba, wala karim ba kuma mai ma'amintacce ba. Karimi shine wato ainihin kamar yana ya amintar da mutumin da ke ciki, ba shi ba to yana ka san kana cikin inuwa ka aminta daga mene? Daga zafi a nan duniya, zafin rana misali, ka shiga inuwa. To shi ko wannan inuwar da yake duhun bakin hayaki ne, to shi bai da sanyi, kaga yana da mene kenan? Yawwa, sannan kuma ba aka za ka amince da zai cutar da kai ba, saboda shi wannan al'adar inuwa tana amintar da mutum. To shi ko wannan mulakari shi ba bai aminta daga sharrinsa ba. Gashi a sama ne, amma idan sama din yana wucewa da bakin hayakin nan, ai ka san su tari da mashako da atishawa da su menene duk an shiga yake, kun mutum bai aminta ba ma ko zai kangaro ya kona shi, ko ya shige cikin huhunsa ya lalata masa, ko nan mai kama da haka. Innahum kanu qabla zalika mutrafin. To su waɗannan ashabul shimali ɗin nan kafin nan wanda suka shiga wannan hali na samumun da hamim da dhillin min yahmum labarin da wala karim, to kafin nan sun kasance mutrafi ne, majiya daɗi, masu nutsa a cikin sharholiya da jin daɗi na rayuwar duniya. Wato shine gaya, shine gaya a wurinsu. Muhimmin abin da suka sa ma gaba shine su ji daɗin rayuwarsu ta duniya. Wannan da bayanin abin da yasa suka faɗa cikin wannan azaba kenan. Sun shiga cikin jin daɗin duniya ne a matsayin shine gayan abin da suka ba ma gaba. Babu ba batun addini, ba batun kyakkyawan ɗabi'a, ba batun yi don makoma. Su kawai in ka zaka ga menene makasudin rayuwa shine su ji daɗin, su more, su more ta kawai. Su abin da ya dame su kenan. To kaga wanda ya shiga cikin gafala a nan duniya, ya zama shi duniyan kawai take yake bida, kuma daɗin ta kawai ya sa ma gaba har ya manta lahira. To in ya je can sai kuma ya gamu da bala'in can. Shine ma'ana. Wa kanu yusirruna alal hinsil azim. To kuma sun kasance suna zarcewa akan babban kari. Babban kari. Kari muna ce mishi karin alkawari. Idan mutum ya yi alkawari ya karya, aka ce kafara. To suna cikin babban kari, ma'ana sun kare babban alkawari. Shine suna cikin babban kari, sun karya babban alkawari. Me babban alkawari? Babban alkawarin da suka ɗauko na cewa za su zo su bauta Allah. Kaga shi ma'ana suna dawwama akan bautan wani Allah ke, sun ƙi su tuba, su saduda, sai suka zarce a babban karya alkawari. Idan mutum ya rantsuwa ya karya, yakan yi kafara. Nan saboda haka idan aka su kaman sun rantse kenan, sun rantse sun ƙi su karya rantsuwansu da kafin su yi kafara, sun tsaya kyama ka abin da suka rantse a kai. Me suka rantse a kai? Allah ta'ala ya ce wa aqsamu billahi ja'ala aymanihim la yab'athu Allahu man yamut. Sun rantse iya rantsuwansu Allah ba zai tada wanda ya mutu. Na'am, yanzu idan ka ce mutane za a tashi bayan mutuwa, da yawan mutane sun yarda.
Amma ɗabi'ansu ya bai bambanta da wanda suke cewa ba za a tashi. In haka ne, ina bambanci? Ya kamata idan wannan yana da imani, wanda baya, wannan baya da shi, in muka dubi ayyukansu, ya kamata mu ga sun bambanta. Da mai imani da maras imani za su aiki iri ɗaya? Ba su aiki iri ɗaya, saboda mai imani na da hasala, rashin imani na da hasala, ko ne da ɗabi'ansa. Idan mumin mai imani ya zama ɗabi'ansa bai bambanta shi da wanda bai imani ba, ina imanin nasa yake? Yanzu akwai masu imanin gado, sun gada tun suna yara suka ji ake faɗa, kamar yadda su mushrikan Larabawa na wancan lokacin su ma sun gaji abin da sun tun da suka girma sun an ce musu gumaka ne ubangiji, sun suka ɗauki da haka suka yi zaman su. Akwai wanda suka tashi ma kuma suka tashi aka ce akwai lahira, in an mutu akwai Allah, akwai kuma lahira an tashi. Sun mutu yadda haka ne, tunda haka iyayen suka faɗa musu, amma aikin su bai bambanta na wa'ancan. Kaga su ma suna cikin hinsul azim ɗin kenan ko? Ina maraba. Wa kanu yaquluna idza mitna wa kunna turaban wa idza man ayna lamab'uthun. Sun kasance suna cewa yanzu in muka mutu muka zama turbaya da kasusa, yanzu mu za a tashe mu? Aw aba'una al-awwalun, hadda ma iyayenmu na farko, yanzu bayan an mutu za a tashi? Bayan mun mutu an samu a ƙasa, mun dagwargwaje, mun zama ƙashi, mun ƙara dagwar, mun zama turbaya. Yanzu kuma a ce yanzu a mu dawo, to har ma da iyayenmu na farko, iyayenmu da kakanninmu wanda suka wuce duk a tattaso da su. Wato wannan tambayan mai nisanta aukuwa ne, wato wannan ba zai yi ba. Masu faɗin wannan su a zaton su rayuwa ita ce wannan dai da suka ganta madiya ta jiki. To kuma idan aka sami gini aka rugurguza shi, aka baje shi, to yanzu kuma ba za a ce shi da kansa tobalin da aka rugurguza ya harhaɗu ya harhaɗu ya harhaɗu ya zai koma ya zama gini, ya riga ya zama ƙasa. Saboda ka shi mutum da ko kuma a ce a ƙona abu ya ƙone ƙurmus kamar takarda, a ƙona ta ƙurmus, a murmushe tokan a watsar, to abadan bayan za a dawo da ita kuma takarda ta riga ta tafi. To haka suke ganin mutum, shi ma mutum wannan jiki ne, kuma in ya mutu ana sa shi a ƙasa ne ya dagwargwaje shi kenan ya zama ƙasa, an gama. Bayan za a ce kuma ya dawo. Ku zo ba su taɓa ganin kuma wanda ya mutu ya dawo ba, ya tafi. Saboda haka illa iyaka rayuwa ce ta duniya kawai, ka sharholiyanka kafin ka mutu, in ka mutu shi kenan an gama. Saboda sun ɗauka jiki ne kawai mutum, jiki ne kawai mutum kuma ya dagwargwaje, ya zai ya dawo sa shi ba zai yi. Yanzu shine za a haƙa a mai shi kuma a tattaro shi, a ce a tattaro shi a dawo da shi jiki. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. Kace da su ya kai wannan manzo, kace na farko har ya zuwa na ƙarshe. Wal ma'anan wannan ko wato wanda suka shuɗe tun tuntuni da ku na yanzu da wanda ma za su zo bayan ku, gaba ɗaya za a duk gaba ɗaya na farko da na ƙarshe nan kakakaf lamajmu'una, tabbas har da rantsuwa za a ababen tattarawa ne ya zuwa miƙati na yini abin sani. Wato akwai wani yini da aka ayyana aka ce rannan ne za a tara su, za a tattaro matattu. To an aje mishi lokaci, miƙati daga waƙat, an wurin da aka aje a haɗu shine miƙati, wurin da aka yi alƙawarin a haɗu daga waƙat ne asalin shi, sai ya zama har wala yau ana ce ma makan miƙati, ana ce ma da ainihin miƙati asalin shi daga waƙat ne, waƙat kuma zamani ne, shine da Bahaushe yake cewa lokaci ina ai daga alwaƙat ne, sai ce kuma ban san yadda aka yi ba dai Bahaushe ya juya ce mishi ko allaqat ne, kuma sai ce allokaci, zai zama lokaci ne, shi kenan lokaci kenan. To lokaci ko fatara ne na zamani.
Idan kai alkawari da mutum ka ce mu haɗu yau bayan isha masara, to kaga bayan isha lokaci ne, to amma kuma a ina? In ka ce mu haɗu a masallaci, to masallaci makan ne ba zaman ba ne. To amma yau da kullum sai ana kiran muhalli ma miƙati, tunda inda kuka alƙawarin za ku haɗu sai ana ce mishi miƙati shi. To miƙati yawmin ma'lum, kaga wannan an kawo duka biyu, da makan da zaman. Yawa. Makan shine miƙat, yaushe ke na ranar lahira, lokacin zamani fa yawmin ma'lum, yini sananne, an aje wata rana da ranar za a haɗu, to kuma an haɗa an aje matattara, to ranar duk za a tattaro tun na farko har na ƙarshe, tun daga baban mu Adam har ya zuwa wanda za a yi hurin ƙaho a kansu, duk gaba ɗaya za a tattaro. Thumma innakum ayyuha ad-daruna al-mukazzibun, sannan ku waɗannan batattu masu ƙaryatawa, wanda kuke cewa ainihin ba zai yiwu a taso da batattu ɗin nan ba, kuke baganne kuka ce ita iyakanta rayuwar duniya, kuna ƙaryatawa da cewa akwai tashi bayan mutuwa. To in an taso kuɗin rannan, la'akiluna min shajarin min zaqum, ku masu ci ne na itatuwa na zaqum, zai zama abincin ku kenan. A rannan an taso ku, kaga a can baya an faɗi samum da hamim da zillin min yahmum, to nan kuma gashi an ce akilo da min shajarin min zaqum, wannan duk ai sabu shimal ke, kaga abincin su ke can. Kaga can an gaya maka ainihin iskan shakan su samum ce, ruwan shan su hamim, inuwar su yahmum, labarai da wala karim. To abincin su fa, ka san ba faɗi abinci ba ko? To shajarin min zaqum, ainihin itatuwan zaqumin shine abincin su. To fa mali'una min hal butun, kuma masu cika cikuna ne da shi. Zaƙum bai da daɗin ci, amma ya mai wuci zai yi. An ce ɗan wuta za a yi watar da shi ya shekara 70 yana kururuwan yunwa, sannan sai a bashi abinci. To ko zai ci, saboda tsananin masifar da yake samu a cikinsa na wannan yunwa. To in ya ci, al'adan kasan an ci abinci za a huta yunwa ne ko? To sai ya ji bala'i, saboda zo kuma ɗin nan ba daɗi yake da shi ba. Ainihin itatuwa ne da aka shuka a cikin gidan wuta, kuma yana fito da hudansa kamar da zai zo ɗaro haka annahu ru'usu shayaɗi. To da shi ne za a ciro a soci, wanda a hadisi ya zo inda za a sa guga ɗaya na zaƙum a saman duniya, duk abin da ke ƙasa zai ruɓe saboda wari. Guga ɗaya na zaƙum, kaga warinsa ma kenan, ballantana kuma ƙiƙiƙakan da zai in yi ci zai ji masifa ne, kamar yadda Allah ta ya sifata inna shajarata zaƙum a cikin suratu Zukhruf, ya ce kalmuhul yagli fil butun ka galil hamim. Kalmuhul, muhul an fassara shi da kamar ka ce ainihin narkakken darma ne, kamar a sami darma ne a narka. Ana fassara wa in yasaji su ga ku ma in kalmuhul, muhul dan ba kuma an ce mishi darma ba ne, a sai aka ce mishi kamar tafasasshen mai ne, kamar bakin mai a tafasa. To shi ma yana iya zama kana kamar yana tafasa ka gari hamim, kamar zabarbakan tafasasshen ruwa yana zabarbaka a ciki, in ya ci sai ya zabarbaka a cikin shi, ka gali hamim, kamar zabarbakan tafasasshen ruwa. Wato idan ya ci abinci, abincin yana taɓa ƙwarƙwar yana ta zabarbaka a cikin shi, me zai ba ta ruwa? Sai ce a bashi ruwa, abinci yana ƙona shi a ciki, yana zabarwaka kamar narkakken darma.
Zai cika ciki, cikin ya sha yana ta mashi bala'i, to me zai buƙata? Ruwa. To fa sharibuna alaihi min alhamim, bayan sun cika ciki ɗin nan da zakum, to za su sha tafasasshen ruwa a kansa. To ka kuma idan mutum yana jin ko da abinci ba zafi yake masa ba, in ya ci abinci yana buƙatar ruwa, wani irin ruwa yake so? Mai sanyi ne. Wannan kuma sai a bashi tafasasshen ruwa. To duk da wannan ruwan nan tafasasshe ne, kamar da ya zo wani ya saji zu yugafu bi ma'in kalmuhul, bayan shi ma bayan an yi wutar da shi kansa, bayan an bashi abinci yana ihu, sai kuma a ƙyale shi yana cewa ruwa ruwa ruwa, a ƙyale shi shekara 70, sannan sai a kawo mashi taimako. Wani ya saji zu yugafu bi ma'in kalmuhul, in sun nemi, in sun bi taimako sai a ba su abi ainihin taimakon ruwa wanda yake kamar tafasasshen mai, ya gilil wuju, yana kona fuska. In ya kawo shi kafin ya sha, tururinsa sai ya kona mashi fuska, ba wai ya sa fuskan ya ji zafi ba, a ya kona ya zama baki irin kamar ya yi roasting, ya gasa fuskan sosai saboda tururinsa kawai, amma sai ya sha. Ya shuru yana kona fuska. To kuma sai ya sha saboda yana jin masifa ce. To kuma fasharibuna shurbal him, Allah kiyaye, kuma su sha shan mai tsananin jin kishi. An ce him ɗin nan jam'in raƙuma, raƙuma ne masu jin kishi. An sa al'adar raƙumi, mabuta raƙuma sun sani, shi raƙumi yakan daɗe bai sha ruwa ba, saboda yana da wani tanki da Allah ya masa wanda yakan aje ruwa da bututun famfo da ya masa, in yi sai ya makura wannan bututun sai ya zo da ruwa a bakinsa, saboda haka shi sai daɗin gaske bai sha ruwa, yana iya kwana 20 bai sha ruwa ba. To idan wannan ya ƙare, to maraƙumi zai shiga jidali sosai in bai da ruwa samsam. To idan ya sami ruwa bayan ya daɗe yana jin kishi, to ba ƙaramin sha zai ba. In ya karɓa duk an ce da kamar yana aje galan 20 a wannan tankin nasa. To tun da zai yi aje galan 20, to idan ya zo da mugun kishi ya kake tsammani wani irin kwankwada zai yi? Bayan ya kwankwada ya cika ciki, kwankwada kuma ya cika tanki. Saboda haka inda zaka ga da za a aje raƙumi ya daɗe yana bai sha ruwa ba. Akwai masu fasar ma da suka ce shi nan jam'in wani nau'in ciwo ne da raƙumi kan yi a bakinsa sai kasa shan ruwa. To idan ko ya warke ba ƙaramin shan ruwa zai ba. Ko mutum ne kasa shan ruwa a bakinsa, in ya warke ciwo kaga shan ruwa ma, to ballantar raƙumi. To sai aka ce ba ce za su yi shan ruwa irin na mai jin kishi ba, sai aka ce irin na raƙuma masu jin kishi. Nan ya ce hiyal iblu al musabat bi da'il atash, wa da'il atash wato raƙuman da suka sami ciwon kishi. Tashrabu wala tarwi wala tartawi, tana sha, wato suna sha raƙuman kenan jam'i ne, suna sha ba isan su, ba su kashe kishi. To sai su sha wannan ruwan tafasasshen ruwan nan, kamar ɗazu na bayanin kuma shi tafasasshen ruwan nan fa ba fa an tafasa shi ba ne, an halicce shi ne tafasasshe, saboda haka ba daidai da tafasa ba. Saboda kaga masifar da ke ciki an ƙara masa wani ƙarin masifa ke, amma da unwanin ana so a sami sauƙi. Duk da haka yana cikin wannan jin, duk da masifan wannan cikin nasa sai ya ƙara masifan ruwan tafasasshe. To sannan kuma da ma bayan yayi wannan, kamar yadda ya zo a Dukhan ne, Dukhan ne nake cewa Zukhur, a cikin suratul Dukhan, bayan an zuba, bayan ya sha zakum din kuma sai a zo ya sha wannan ruwan, kuma sai a zo in ya yanka ihu ba za a ji tausayin sa ba, sai kuma a zuba masa ruwa a ka. Thumma subu fawqahu min azab al-hamim, ku kuma zuba kuma ruwan azaba a kansa.
To in yi an zuba masa kuma kasan zai ihu ne. Bayan ya ci zaƙumu ya ihu, ya ce ruwa, an ba shi ruwa, ya kwankwada, ya ce wayo, ya fara yanka ihu, sai kuma a zo mashi tafasasshen ruwa aka kuma sai ya ƙara ihu. In yanka ihu kuma sai a masa izge na ko a ji tausayi, sai a ce mishi zuk innaka antal azizul karim, sai a ce dan ana kai ne buwaye gagaro, sai a girmama shi, a ce mishi your excellency, ko ranka ya daɗe, ko yalla bai, wala ala ja zamani ala ba da yawa, irin da irin yadda ake raba girmama shi ana a kila ma mala'iku su fara su kame masa na izgili. Kasan idan mutum ya shiga cikin bala'i, wato inda za a samu wani jin tausayinsa zai dan sa ma dan ji sauƙi sauƙi, tunda akwai mai tausaya masa. To shi ko wannan ba wanda zai tausaya masa, sai a yi masa dariya. To shi kuma wannan ya bai ƙarin baƙin ciki. Allah ya kiyaye. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, mu muka halice ku, mai zai sa ba za ku gaskata ba? Mai zai sa ba su gaskata? Mu muka halice ku. Masu cewa ba in an mutu ba za a tashi ɗin nan ba, to menene naka na cewa ba in an mutu ba za a tashi ba? Wane yayi ka tun farko? Ko ka samu ne ba tare da mai yi ba? Mun yi tsallake. Hadha nudhuruhum yawm fashar hadha nudhuruhum yawm ad-din. Da wannan shine saukan su ranan sakamako. Ma'anan sauka shine abin da garan baki da za a tare su da shi. Wato in ba ko ya zo, wannan shine kaga ma in aka ce mana sauka, aka ce mana duk wannan azabar da aka ba mu labari sunan shi sauka, an zama nan sauka. In ba ko ya zo a tarbe shi da faro-faro, shine nuzo. A barka da zuwa, barka da zuwa, a kawo faro-faro. To shine ainihin za a tare su da samumun da hamim da dhillin min yahmum la baridun wala karim da shi akiluna min shajar zakum min shajar min zakum famaluna min fasharibun alayhi min alhamim fasharibuna shirbal him. Duk wannan nuzul ne. To fa ma za ba da nuzul ya fi kenan mu. Kaga ba a batun accommodation ba, ka ba ko zo tun a zaure an kawo mashi faro-faro. To bayan wannan ba sai ruwan wanka ba da wani da maso a nuna mashi masauki inda zai kwana kuma. To ba zan wannan ba ya fa zo kenan, sai ainihin permanent residence ke. Kaga aka tare shi da wannan saura inda zai zauna, sai ya ce to an shirya masa gida, an shirya. To ka san ko gidan ya fi bala'i a gidansa. A din wannan kan ba da bayan wannan cewa shi fa gidan wuta, kamar sun an ko da kyauta an ce wuta sun ɗauka kawai harshen wuta ne yana zafi, kinaya ne ga masifa, shi yasa aka ce mishi zafi wuta, kamar yadda aka ce ma aljanna gona ko lambu, duk wurare ne na zama. Kamar yadda Allah ya gidan duniya nan da muke zauna ciki, wannan gidan duniya wurin zama ne, ya sanya ƙasa shimfiɗaɗɗa, ya keta ruwa, muna gidaje, muna gonaki, muna sauransu, mu zauna mu rayu, mu ci, mu sha, mu sa sutura, mu hau abin hawa a rayu. Ba haka nan ba ne? To haka ma aljanna da wuta su ma ana rayuwa ne. Sai dai gidan aljanna komi na aljanna daɗi ne, ba wahala. Kaga rayuwa ce amma ba irin wannan ba kenan, tunda nan ko cin abincin ka da shan abincin ka ma akwai wani nau'i na wahala ce. To shi ko can babu. To shi kuma gidan wuta shi ma gidan kwana ne da wuri da suturan sawa da abinci da ma matan aure. Kamar yadda aka yi magana bayanin suhurul in nan ga 'yan aljanna, su ma 'yan wuta suna da mata, ba ba su da mata ba ne. Komai na wuta kuma masifa ne, abinci masifa, abin sha bala'i, sutura fitina, matan aure ainihin azaba. Domin ita matan za a yi ta dodanniya ce, ba idanta kaman garwashin wuta, gashin kanta kamar reza, kamar waɗansu ƙayayuwa, sannan kuma bakinta yana fitar da guba, farjinta na ɗoyi. Sannan sai a ce ga amarya na.
In ya sadu da ita yanka ido, kuma a tilasta mashi sai ya yi haka. Komai komai na gidan wuta masiba ne. Haka ma suturan da zai sa shi ma na azaba ne. Zai ka kaddara yanzu misali a sa ma mutum riga, amma a ciki akwai tsinnaku da ƙayayiwa da allurai duk a cikin riga. Ya ka gani ya sa riga wannan? To ballantana shi dan wuta ma abin da za a yi mashi ya wuce hakan. Allah ta'ala zai masa fatan jiki, ya sa tsinnaku ya rufe, ya sa ɗora wani fata, ya sa kunamai ya rufe, ya ɗora wani fata shi a cikin jikinsa ne, ba batun ma riga ba ne ballanta ya ce zai ce. To Allah kiyaye mu. To haza nuzukum yawmaddin nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun. Mu muka halice ku, me da ba ku gaskata ba? Kuna cewa ba za a tashi bayan mutuwa. To farko ya aka yi kuka zo nan, ya aka yi kuka samu? Kamar yadda Allah ta ce yake cewa wani wuri, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Ko an halice su ba da komai ba ne, ko su suka halitta? Sun san ba su yi ba. Ila ka wanda yake musanta cewa an halicce shi ne, in ka tambaye shi to shikenan, in ka iya musanta da fatan baki ba halicce ka ba, amma ya aka yi ka samu? Sai ce haka nan kawai sa, haka nan kawai. Eh to an haife shi ne, to eh an haife ka ne haka ne, amma kai babanka kuma ba an haife shi aka yi aka, to asali ba. Akwai wani wanda ya ba mu bayani dangane da halitta? Wanda suke musunta shi bayan kiyama, wanda suke musanta halitta ba su ba da wani bayani ba dangane da halitta. In ka ce ba mahalicci, waye halitta? Sai ce ai mai yiwuwa kaza ne. Ce oho, mai yiwuwa, kaga mai yiwuwa kun ba haka ba ne kenan ko? To sai ya kamata kai bayani ka da ilimi, ba kawai ka ce mana kana zato ba. An ga maka yaƙini ka ce ba haka ba ne, ka kawo zato. Zato yana kawar da yaƙini ne? Sai ka kawo bayani ya kai ka samu. Ballantana ma gaskiyar magana shine mutum baya musun mahalicci. Ina yana iya faɗa da fatan baki, amma zuciyarsa na gaya masa. Dun ba don haka ba za ka ba mishi hujja da shi ba. Nahnu khalaqnakum, mu muka halicce ku. Kaga ba su musun an halicce su ke, tunda su ba su taɓa ganin wani abu da ya samu ba tare da an yi shi ba. Sun san komai suka gani an yi ne, to su ma ba zai yiwu ba ya zama ba an yi su ba. To fa da su da kuma yana ba su ba ku gaskata ba. Afara'aytum ma tumnun, Ku gaya mini dangane da abin da kuke maniyantarwa. Idan ka ce haihuwa ne a yake samu mutum, oke haihuwa din ne. To yayin da kuka sanya mani a yayin jima'i da iyalanku, to antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Ku kuke halittansa ko muke halitta? Ina ka sadu da iyalinka, ka sa mani, to sai kai mene kuma? Sai ka zo kana ta girmamar da abin, kai ma ka san yadda aka yi samu? Ba ka sani ba. Kai kawai kana ganin halitta ne, an kammala shi, ana yi ana yin shawawa har a je a duba ci a yanzu ya kai kaza, yanzu halittan ya kammala, har kuma a haifo mutum. To girmama shi nan da ake yi, kai kake yi ko shi ke kansa? Wani ke yi. Nahnu qaddarna bainakum al-mauta wa ma nahnu bimasbuqina ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun. Mu muka kaddara muku mutuwa. Wannan kuma in ma mutum ya musanta ba a yi shi ba, to ya ce mana ba zai mutu ba. In ya iya taurin kai, ya iya gardama, ka ce an halice shi, a shi ba an halice shi ba, ya kai ci shi ya san an haife shi ne, ya san haife shi ne, amma ba halitta ne. To a cikin uwarka din ya aka yi? Ita kai kawai ya developing ne da ba ka dama a ka'ida ne idan matsatsako ya haɗu da kwai in ya shiga, to ya shiga, kai shiga ne ai ba coincidence. In ya samu ya shiga, in ya shiga by coincidence, Aka yi sa'a ya shiga ya zama ɗa, sai je manne a mahaifa ya girma. Kuma yau da kullum ba yana samun nourishment daga wajen uwa har ya samu ya girma, har kuma ya zama jariri ya fito, haka shi fito. Okay. To haka ne, ba wani ka ba kenan, ba wani ka ba. Don haka ba za ka mutu ba. Ka ce to kuma kaga ba za ka mutu. Zai ce maka eh ba zai mutu ba. Ya san zai mutu. Ya ce ba a mutuwa mana. Akwai wani mai musunta mutuwa? Ka tambayi komin ta wurin kan mutum, ka ce mashi ba za ka mutu ba, zai ce ya san zai mutu, ya san zai mutu. To waye kaddara maka mutuwa ne? Na nu kaddarna bainakumul maut, mu muka kaddara muku mutuwa. To wa ma nahnu bi masbuqina, mu kun ba za a riga mu ba, a hana mu kenan, a wuce mu. Ala an nubaddala amsalakum, a musanya musanya shi irin ku, wannan shi akun fi ma la ta'lamu, mu kuma farar da ku abin da ba ku sani. Wato ba za kuma iya hana mu ba, mu iya juya ku mu komar da ku wani halitta daban. Tun da yake kaga an yi ka ne gashi kuma kana mutuwa, to ashe ba gagararre ne ba bayan ka mutu a juya ka a maishe ka wata halitta ta daban. Ko ba komai wannan na tsammanin mutum ya inda ya yi karatu ko ba bai karatu ba, yana lura da abubuwan halitta da sauran abubuwa da suke kewaye da shi, zai gane wannan, zai ga cewa eh ko ba. Dun Allah ya cewa a gaba wala qad alimtumun nash'atal ula, ai kun san farin farko, faruwan farko, kun san da ce ba ku daga digon mani kuka zama jarirai. Fala ta zakaru, me yasa ba ku tunani ba? Ai da ba ku. Yanzu mu kaddara yanzu akwai wani jariri, ba jariri da mu ce mishi, wani mutum, akwai wani mutum zai zama babban mutum nan da shekara 100, zai zama babban mutum, amma za a haife shi nan da shekara 50. Nan da shekara 50 za a haife shi, nan da shekara 100 zai zama babban mutum. To ku gaya mini, akwai wani gawayi yanzu za a ce kaga gawayin nan shine zai zama shi? Akwai wata tsako wanda za a ce kaga wannan shine zai zama shi? Akwai? To yanzu ake musu nan gaba in an da rai za a samu wani babban mutum ɗan shekara 50 nan da shekara da za a fi shi, wa zai ce man ba zai yi ba? Don kai yanzu kai ɗan shekara 50 ne, shekara 100 ina kake? Akwai wani abu ruwan tsiranka? To ashe ka san ka faru ne daga babu, kowa ya san wannan. To kuma juyawan halitta zuwa wani halitta kuna ganin shi, akwai halittu da dama da suke canzawa muna gani da idanunmu. Kun ga waɗansu tsutsotsi da suka bayyana a wurare kamar juji, za a ga wani tsutsa ana ce mata gwazarma, kuma sai ta fuffuge sai ta zama ƙwaro ta tashi. Gagara kuma shi ma yakan zama wani irin ƙwaro mai tashi, sai shi kuma sai ya zama ya koma ƙwaro mai tashi. Kuma muna ganin yadda ainihin abu yakan wani irin mutuwa ya taso, kamar nau'in halittu da yawa a wuraren sanyi akwai wanda sukan shi in ruwa ya zama kankara sai su baje, sai su mutuwa sosai. Ka ɗaukar su matattu ne, amma daga baya sai su dawo su yi. Wannan dan adam yana ganin irin wannan abu ya mace ya dawo mai rai ne sosai, amma sai ya mutu murus. In ka juya shi ba yadda za ka ce mai rai, ya riga ya mutu murus, amma kuma wani lokaci sai ya dawo da ransa. Kaga a nan muna ganin juyawan halittan wa'yansu abubuwa zuwa wa'yansu halitta. To kuma shi kanshi mutum muna ganin yadda yake girma a cikin uwa tayi, muna ganin yadda kuma in yake fitowa ya riƙa girma girma har ya tsufa ya rasa ƙarfi. Sannan sai muga kuma an sa shi a ƙasa kuma har ya ruɓe ya zama ya dagwargwaje ya zama ƙasa. Ashe ba mamaki idan aka ce mana kuma an juya shi zuwa wani abu. Wannan ta yi mutum ya ce to me yasa ake ta wannan bayani, ai mu duk mun yadda za a tashi bayan mutuwa. Sai mu ce eh, da na farko fama aka yi da su har suka yadda ana tashi bayan mutuwa ne.
Sai da aka ta masu misalai na nesa da na kusa, kuma har ya zuwa yanzu akwai lokacin da masu musanta tashi bayan mutuwa. To amma da yawan mutane yanzu sun yadda cewa an mutu za a tashi, sai dai bai dame su ba. Kamar da nake bai tsazun cewa ainihin zaka ga mutum ya yi imani amma ɗabi'arsa bai bambanta shi da marasa imani. Su suna aiki iri ɗaya. Shi wannan ce ya ce ba lahira, wannan ya ce akwai lahira, amma suna aiki iri ɗaya ba maraba. Kana zamana lahira suna da maraba kuwa? Tun da aiki ne za a kan aiki ne za a gwada kai, akan aikin ka ne za a duba. To wayannan ibarori suna da yawa insha Allah. Na ɗauka za mu gama da sura ɗin ma, amma dai lokaci ya sake ƙurewa. Insha Allah za mu tsaya na haka. Yau a lissafinmu 23 ne ga watan Rajab, hijira 1433. 24 ne, 24, afuwa, to 24 ba da uku ba da huɗu. To yau da huɗu ne, gobe da biyar. Kuma a ranar 24 ɗin nan akwai wata waƙa da ta auku, ta dace da ranar Fatu Haibar, ranar Fatu Haibar a hannun Amirul Mu'minin alaihi salam, wanda yake sanannen hadisi ne ba wanda ke musunsa. Ran 22 ga wata manzo Allah ya ba wani tuta, wani babban mutum. Ya je aka ce je Haibar, ya je ya dawo, kamar yadda littafin hadisi, littafin tarihi yake rubuta, sai ya dawo da shi wanda aka haɗa shi da su, aka ce yujabbinunahu wa yujabbinuhu, haka ya littafi ya ce, suna ragwanta shi yana ragwanta su, suna ce mishi rago yana ce ku ne ragage. To sai aka ba da tutan ga wani mutum, shi ma babban mutum, kashe gari ranar 23 shi ma ya je, da aka dawo a guje aka zubo, a guje aka gudo, sai aka dawo yu'annitunahu wa yu'annituhu, suna aibata shi yana aibata su, suna yana ce ku kaza ne, su kuma suna jakai ne kaza. Sai manzo Allah ya ce to gobe zan ba da wannan tuta ga wani mutum yana son Allah, Allah yana son sa, yana son manzo Allah, manzo Allah yana son sa, Allah zai bashi fatahi. Abin mamaki sai aka ruwaito daga wanda aka ba tutan nan ranar 23 ya danno a guje, sai ya ce ban taɓa burin shugabanci irin na ranar ba. Aka kwana ana jiran wa za a ba wannan tuta. Da gari ya waye bayan sallar subahi manzo Allah ya ce ina Ali? Suka ce ai idansa na ciwo, wato a nemi wani mara ciwon ido kenan ba. To sai ake ya ce a kira shi ne, aka kira shi ya masa addu'a idonsa, har yake cewa shi bai sake jin ciwon ido ba bayan nan. To sannan ya ce ya miƙa masa tutan, ya ce je ka karrar gaira farra. Wato karri shi ne irin ka ja baya ka kai don ka kai ƙaimi, ka ja baya don ka ƙaimi ka sake kaiwa. Farri ko shine ka juya baya ka danna a guje. Domin ranar 22 da ranar da 23 duk farrarai ne suka yi. To shi ko sai aka ce kai karrar, kai ba farrar ba. To saboda aka yi zaburi doki ya hau da tuta, ya su kwani dokin, sai ya tuna ai ban tabi annabi akan me zai yake su, saboda haka sai bai dawowa, sai ya tsaya akan dokin, ya ja ragaman doki ya tsaya kyam, sai magana da ƙarfi ko ya ga gowa bai ce ya Rasulullah akan me zan yaƙe su? Ya ce akan su imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, in sun yi walillahi alhamdu, in ba su yi ba ka ce to su biya jizya, in sun yarda ka yaƙe su, sannan sai su kwando ki ya ce. To labari a mahallinsa insha Allah, ba shi tarihin zan muku ba, a mahallinsa ai.
Saboda haka ranar Haibar, ranar tunawa da Haibar ne dai wannan rana. To kuma gobe shi kuma ranar shahadan Imam Kazim, shi kuma ranar bakin ciki. Mukan raya tunawa da ranar shahadan Imam Kazim da yin yau mu shahada ranar, amma kuma mu mukan yi mu shahada ɗinmu ne galiba sai mu nemi ƙarshen mako, Asabar ko Lahadi. Don haka gobe ne dai ya kamata ya zama yau mu shahada ɗin, amma saboda dama dai an ba da sanarwa sai ran Asabar, saboda haka insha Allah ranar Asabar za mu yi, ranar Asabar ne za mu yau mu shahada. To kuma rannan har walawa ya dace da ran 27, jibi 26 kenan ko? To ran Asabar zai zama 27, kuma rannan ne yawmul mab'ath. Saboda haka za mu raya lailatul mab'ath a wannan karon. Ran Juma'a za mu haɗu a nan bayan la'asar, mu zauna nan a dan bayanai dangane da aiken Annabi. Yana da muhimmanci mutum ya zo ya ji labarin aiken Annabi, baya tatsuniyoyin da ake sawa ana haddacewa a Islamiyya. Ana cewa mala'ika Jibril ya makura Annabi kafin ya ce mishi iqra, kuma ya danno a guje wai yana cewa ko ya yi gamo ne, har aka kai shi wajen wani fasto ya masa duba. Wa iyazu billahi. To a zo a ji bayanin sahihin yadda sako ya zo ma Annabi, yadda yake sahihi a littattafai. Yawa. Za mu haɗu insha Allah ran Juma'a kenan jibi a nan har ya zuwa mai za mu zauna kuma mai magarba da isha, mu za kuma mu ci tuwo. Sannan kuma za a yi addu'o'i, akwai addu'o'in Lailatul Mab'ath daban-daban da kuma addu'o'in Rajab, za mu yi addu'o'i shikenan, kuma ranar Asabar kuma mu yau mu shahada insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.